Duk wahalar da kaga ta ana sha, to Allah ya san me yake yi. Domin me? Kowa za ka same shi yana kuka da matsaloli kala-kala. Duk wanda ya taso a Najeriya, tun daga ran da aka ba mu 'yancin kai zuwa yau, babu wata sauƙi da aka samu a Najeriya. Duk lokacin da wani zai shugabance mu a Najeriya, za ka ga muna daɗa ƙara shiga daji ne da wahala. To ya kamata mu tambayi kai, me yake faruwa ne? Eh, wasu matsalolin ai sun fara nuna kansu ko? Wasu matsalolin kuma suna nan tafe, hal a yadda za a warware ta. Domin dama Allah ya riga ya ce: "Am hasibal ladzina fi qulubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghanahum." Wa'inda suke da cutan munafinci, suke ɓoye wasu abubuwa kar a gane gaskiya, Allah ce suna zamanan babu ranan da za mu fito da abin da ke ransu ne. A da a Najeriya, in ka kalle ta, za ka ɗauka cewa 'yan siyasa ne kawai matsalar mu ko? Da an ce me lalata Najeriya, sai ce 'yan siyasa. Amma yanzu tafiya ya yi tafiya, ana zaton wuta a makera, sai aka gan shi a ina? A masaka. Ashe hadda malaman addini su ma suna cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen lalacewar Najeriya. A to me yasa? Ashe waɗannan 'yan siyasa ne tun daga ƙarƙashin ƙasa suna samun waɗanda suke ɗaure musu gindi sai abin da suka ga dama. Yasa suke jin cewa sun kama ƙasa. Da sarakuna ne, tun mutuncinsu ya zube. Yanzu sarki bai iya pointing ɗin wani shugaba a yi tasiri wajen zabensa, babu. To me zai iya yi a matsayinsa na sarki? A to su waye ke cin gashin kansu domin tasirin zaɓen nagari ko akasinsa? A yanzu dai a Najeriya waɗanda suka rage kaɗai malamai ne. To yanzu wata irin shiri ake yi domin a zubar da kiman malaman kamar yadda aka zubar da kiman sarakuna? To wannan ita ce target ta ƙarshe, kuma idan aka gama da wannan, Najeriya ta tashi aiki. To duk wanda yake kishin Najeriya kenan zai yi wa. To kaga kenan wa'azin nan yau daga kanmu ne fa mu malamai. Sai dai a karɓa da haƙuri, ko ba haka ba? Saboda menene yasa yau aka wayi gari mu ne za mu tsaya mai fafutuka, mu haƙura da duk wata buƙata ta rayuwa? Domin Allah ya san malamai da kana'a, Allah ya san malamai da zuhudu, gudun duniya. To tun da ƙofa ta buɗe, malaman suke gasa da 'yan siyasa wajen hawan motoci, to an shiga uku. Suke gasa da 'yan siyasa wajen sa riguna, to an shiga uku. Duk ran da aka wayi gari malamai suka haɗa kai da miyagun azzalumai 'yan siyasa, to wallahi kun shiga uku, talakawa. Dama waɗanda suka rage muku malaman ne, su ne ake jin tsoron malam wane da malam wane, ana jin muryarsa. Ba ku sani ba, a baya strategy ɗin da suka yi amfani da shi shine duk malamin da zai yaƙe su, suka fahimci ba za su iya rufe bakinsa ba, to ƙarshe kisa ne kawai. Shi yasa da haka Sheikh Ja'far ya rasa ransa, da haka Sheikh Albani ya rasa ransa. Me yasa? Saboda wa'innan sun ƙi su yiwa da kuɗi, kuma sun ƙi yadda su sauka daga kan kujerar manzon Allah wajen ƙoƙarin nuna gaskiya akan kowaye, kowane irin mutum ne. Da haka irin su Dr. Idris Bauchi suka rasa rayuwarsu. Domin me yasa? Wa'innan da ka samu suna daga cikin mutanen da kusan suka rage mana tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. To sai ka lissafa a yanzu muna da irin su, sai ka ga cewa sai dai kwatantawa. Ina addu'a da fatan alkhairi daga Dr. Bashir Alfurqan Bauchi a Kano, Professor Dr. Bashir Alfurqan. Duk wanda ya ga wa'azinsa ya san wannan ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Ma duk malamin da ya je ya haɗa kai da wani azzalimi, to kai ba annabin Allah ba ne, bare a ce dole mu bi ka, ai wahayi ne daga Allah. Mutum ne kaman yadda kake mutum. Ayar da ka karanta mun karanta gwargwado, hadisin da ka karanta mun karanta gwargwado. To wa'inda ma suka fi mu din sun karanta kuma sun faɗi gaskiyar. To kai wace tawili kake da shi? Yau da za a wayi gari a ce za a kwashi malamai, abin da ya faru ma tukuna bar ku ji. Wannan saƙon musamman zuwa ga 'yan siyasan ne, shine a ƙoƙarinsu na zubar da mutuncin malamai. Dan daga ciki akwai malaman da suka nuna shi a media. Wannan ya ce ya bashi miliyan 300, wannan ya ce ya tashi da miliyan 600.
Amma ya ce har yanzu kuɗin bai iso wajen shi ba. Amma dai yanzu ya isa ya ce bai iso ba a yadda buƙata ta biya, tunda sun zubar da kimar shi a idon duniya. Yanzu ya rage ko ba su bashi ba sun ci riba, domin shedanu ne da ba sa so a gaya musu gaskiya. Masu gaya musu gaskiyan kuma so suke a wayi gari babu su, ko dai a kashe ka, ko a siye ka da kuɗi, ko kuma rayuwarka ta zama cikin barazana, ko kuma a zub da mutuncinka ta yadda zai zama na cewa mutane ba za su ɗauki maganarka very reasonable ba. Shine daga cikin dabara, shine ƙoƙarin gayyatan malamai taro, sai a yaudare su da cewa za a yi magana ne game da tsaro, wani abu na ci gaba. To za a ribaci malamin da yake da kwaɗayi, har a ribaci wanda shi kuma manufan shi tsaron ne da ci gaban. To ai za ku ji labarin an kwashi malamai 500. To bari gaya muku gaskiya, 500 aka kwasa aka je aka yi taro a Jigawa. Malamai 500 ne? Ƙarya ne, malaman ba su kai 500 ba. Da wannan na gano dabara aka yi. Kuma shi wanda ya miƙe da wasu gwamnoni a wajen suna zaune, da wasu manya suna zaune, suka ce malamai 500 ne. Na farko, manufarsu ta farko shine su cimma abin da suke so su cimma daga hannun wanda suka karɓo wannan kwangila, don su gaya wa shugaban ƙasa buƙata fa ta biya, don akwai malamai wajen 500 a Najeriya suna goyon bayan zaluncinka. Kaga yanzu idan ya duba ya gani, ba sai ya ɗibi kuɗi ya ba su ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine, ina malaman da aka san suna da mutunci kuma sun addabe su, to bari mu gayyato su a ɗauki fuskan su a wajen, kuma mu isar da maganganun da dole su ba za su ce komai ba, amma abin da zai bayyana kenan. Bari ba ku misalin abin da ya faru shekara wajen 8 da ya wuce. An yi wani taro a Bila lokacin Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai aka ce za a gayyaci manyan malamai su zo su ba da shawara game da yadda za a shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Daga ciki an gayyaci Dr. Abdallah Gadon Kaya, an gayyaci Ahmad Suleiman, an gayyaci Sheikh bin Usman. Manyan malamai da dama sun halarci wannan. Ni ma an gayyace ni. Ni waye gayyace ni? Limamin da ke limanci a cikin Villa shi ya bani invitation, ya ce ya kamata in zo. To ni ina wajen taron har aka tashi. Matan shugaban kasa tana wajen, Abba Kyari, marigayi Abba Kyari yana wajen, shugaban 'yan sanda yana wajen, duk wanda baka tunani yana wajen. Duk aka gama magana, muka Gadon Kai ya tashi yi magana game da yadda ƙwaya ta shige mutane, yadda za a magance, wanda yana daga cikin matsalan al'ummanmu. Amma daga cikin sharrin da suka mana shine ana fitowa, wanda ya yi daidai da wannan lokacin da ake ciki na maulidi, sai aka ce an gayyaci malamai maulidi Bila sun ji. Kaga an zubar da kiman malaman, dan abin da aka tattauna daban, abin da kuma aka fito da shi daban. To wannan abin kusan yayi kama da wannan. Tun daga wannan lokacin na ɗauki matakin daina zuwa wani taro wani ɗan siyasa. Za ka gayyace ni, ba zan je ba. Me dalili? A saboda me? Ai sai na ga manufarka tana da kyau, ba wai ka yaudare ni ba. To an gayyaci wasu daga ciki, akwai wani malami ɗaya daga cikin malamai da suke faɗin gaskiya, wanda ya tsaya wa 'yan siyasa a wuya. Aka je aka bi wasu, ba zan faɗi sunansu ba. Ya za a yi a gayyato shi ya zo taron, ga manufar taron. Wallahi shi har ga Allah muna kyautata mai zato, shine Sheikh Barista Ishaq Kano. Ya kama hanya ya tafi. Duk a wajen ba wanda aka fi haskowa kamar shi, shi aka dinga hasko shi. Ai ya je wajen, na kira shi, ya ce to malam, na farko ba mu kai 500 ba, kaga sun yi yaudara suka ci 500. Na biyu kuma abin da aka tattauna a taron ba ma shi ba ne manufar da yasa aka yi kira, amma yanzu sun fitar da wannan dan su zubar da mutuncin wa'innan malaman. Me yasa? Saboda malaman su suke gaya musu gaskiya. Ran da talakawa suka zo suka yi ma malaman bore, to su kuma sai su ci karansu babu babbaka. To shawarar da nake ba wa kowane irin malami, duk taron da za a gayyace ka ko to wannan taro, in dai a yanzu ne batun maganar security, to me yasa ba gayyace ka baya ba? In ci gaba ne, in wani abu ne, me yasa duk wa'innan taron ba su same su a baya ba? Da haka duk wani ɗan siyasa da zai gayyace ku ya zo har gidanku ya same ku ya gaya muku manufofinsa. Saboda me?
Idan aka wayi gari wa'innan 'yan siyasa daga cikin dabarun da suke, mutum ne zai sashi biliyan 100. Wannan subsidin da aka janye muku, kuɗaɗen nan duk an raba wa gwamnoninku. Jiya abin da ya kunne na ya jiye min, abin nan ya bani mamaki. Shi dai wannan mutumin da ya miƙe a wannan taro ya ce ya ba da miliyan 300, taron da aka yi na malaman Izalar Jos. Shi dai na yi karo da bidiyonsa a TikTok yana wasu jawabai, yana cewa ai shugaban ƙasa ya yi komai, in za ku zargi shugaban ƙasa mu za ku zarga, mu ne aka ba mu ba mu ba ku ba. Wallahi wannan kalmar bidiyon tana nan kuma mun aje ta. Da haka mutanen Katsina, ba Katsina ne mai bai wa shugaban ƙasa shawara a harkar siyasa, ya ce saboda haka shugaban ƙasa ya ba wa gwamnoni komai, ya ba mu komai, mu ba ku duk wani abin da kuke buƙata na haƙƙi da ya kamata federal government ta bayar, an bayar, mu ne ba mu ba ku ba. In ma za ku zarga, kar ku zargi shugaban ƙasa, mu za ku zarga. Wannan magana daga bakin shi take fita. To yanzu waɗanda suka yi wannan magana su ne still suka sake dawowa kuma suke so su gaya muku manufofin wa gwamnatin a karo na biyu ku sake zabanta. To ni dai na faɗa ɗaya, wasu malamai sun kira ni daga Kano, ƴan uwa su Malam Kabir Bashir Yusuf, Bashir Kabir Abdulhamid Hayaki da na Kogo da sauransu sun kira ni daga Kano. Na ce to mu yanzu mun ce wannan gwamnatin ta gaza. Na ce to kai yanzu a tunanin ka za mu yi? Ni dai ban faɗi wanda zan yi ba, saboda har yanzu ban ga mutumin kirkin da zan gani cewa zai yi ba. Duk wanda yanzu kaga zai ce a zaɓe shi zai wani abu, zai ribaci wahalar ku ne. Ma'ana wannan wahalar dai ita ce. Dan yanzu me abin da za a yi campaign da shi shine abin da ya rage a Najeriya shine subsidy, tunda ita kowa ke buƙata a dawo da ita. To za ce wani ya ce zai dawo da ita. A'a, yanzu kuma an sake hira da shi ya ce shi bai ce zai dawo da shi duka ba, zai dai duba. Amma dai a wani bidiyo ya ce zai dawo da shi gaba ɗaya. Bidiyon da na gani da safe yau ya ce zai duba. Kaga me yake nuna? Wato muna cikin garari. Wato wannan gwagwarmayar da kuke ganin muna yi, a'a, ba a banza take tafiya ba. A'a, shi Ubangiji yana so ne ya gane su ke da gaske, sai ya kawo taimakon ta inda ba a tsammani. Ni shi ne imani na. Saboda haka wasu suna ta surutu. Na farko dai ba wanda muke tare da shi cikin gwamnati, domin abin da muka yi imani shine taimako daga Allah yake. Malamai, ku cire kwaɗayi. Na biyu, ku debi ƙoƙari ku samar wa kanku sana'ar da za ku dogara da kanku. Sannan ka yi rayuwa irin matsayinka na malami, gwargwadon abin da Allah ya baka. Inda kuka kai kanku domin ku je. To yanzu ne ya ce ai da wannan Atikun da Tinubun duk ɗaya ne. To kuma me yake nufi? Kuma yana so ya campaign. A to tunda duk ɗaya ne, sai ka koma gefe. Lima ya shigo. To saboda haka wannan sakonnin suna da yawa. Insha Allah ta'ala sauran sakonnin za ku ji su a social media, kuma za mu ci gaba da yin abin da za mu yi. Amma mu sharaɗin da muka sa kowane ɗan siyasa shi da duk wanda ya zo ya ce mu tallata su je wuce tenuwa ta biyu, ko gwamna ne ko waye, ka kawo mana abin da ka yi a jihar ka mu gani, tun daga asibiti har hanya har titi har insecurity. Idan babu, to kuɗin ka na banza ne, ba abin da zaka ba mu kare na. Wannan shine saƙon namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.